Ni mijin ta ce ne, sai abin da matata ta ce nake yi, a cewar Ado Gwanja. A hirar da aka yi da fitaccen jarumin wasan Hausa kuma mawaƙi a masana'antar Kannywood, Ado Gwanja, an yi masa tambayoyi muhimmai waɗanda suka shafi rayuwar shi, inda ya samu damar amsawa da yawa daga cikinsu. Jarumin ya bayyana cewa mahaifinsa ne mai shayin Sarkin Kano. A wata tattaunawa da yi da BBC, fitaccen jarumi kuma mawaƙi a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, Ado Gwanja ya yi bayani dalla-dalla akan abubuwan da suka shafi rayuwar shi. A lokacin da yake amsa tambayoyin manema labarai, Ado Gwanja ya amsa tambayar da aka yi masa akan ƙarin aure, inda ya ce gaskiya zai yi wuya ya sake aure, saboda ba su yi haka da matar shi ba, kuma shi sai abin da ta ce yake yi. Ma'ana dai, shi dai mijin ta ce ne. Haka kuma da aka tambaye shi irin kalan matar da yake so, sai ya ce, wacce na aura, amma kuma ina son mace wacce ba doguwa ba, ba gajeriya ba, sannan kuma ba siririya ba, ba kuma mai ƙiba ba. Da aka yi masa tambaya dangane da sana'ar gidansu, jarumin ya bayyana cewa ba don yanzu na zama mawaƙi ba, da tuni wataƙila ina can ina sayar da shayi, saboda sana'ar mahaifina sayar da shayi ce, ita na gada. Haka kuma mawaƙin ya ci gaba da cewa mahaifinsu shi ne mai shayin Sarkin Kano. Ya ce sau tari an sha aikensu kai shayi gidan sarki, ko kuma a turo wani ya zo gidansu ya karɓi shayi a kai wa sarki.